Yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na biyar kenan, na shida ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya. To, yau 4 ne ga wata yau? To, 4 ga wata kenan, 4 ga watan 11. Je ne idan ba manta mun tsaya ne ƙarshen aya ta 143 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi aya ta 144. Kafin haka akwai maganganu guda uku. Magana ta farko, maganar da na ci bashin ta tun shekaran jiya dangane da yin alkunut, wato domin yin la'anta ga waɗansu waɗanda suke cutar da musulunci ko da maganganunsu ko da ayyukansu. Mun karanta hadisi cikin Sahih Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin irin wannan alkunut ga waɗansu mutane a da, ya rinka kama sunayensu yana la'anta su a cikin sallah, domin saboda suna cutar da musulmai, suna ƙoƙarin cutar da addinin musulunci. Ƙarshe Ubangiji ta'ala ya saukar da aya ta laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, wadda ta zanto ita ce ta hana shi ci gaba da irin wannan alqunut. To da haka sai malamai suka yi saɓani dangane da matsalar a yau, idan mun samu wani na cutar da addinin musulunci, shin ya halatta mu sa shi a cikin alqunut ko ma cikin kowace irin addu'a mu ambaci sunansa ko bai halatta ba? Da yawa daga cikin malamai magabata suka ce bai halatta ba ka ambaci sunan mutum da sunansa, amma ya halatta a cikin rububi, a cikin taro, ka ce ya Ubangiji ka karya ka la'anci duk masu faɗa da addinin musulunci, ya Ubangiji ka karya ka la'anci duk masu cutar da al'ummar musulmai a duk inda suke. In ka faɗa haka a cikin sallah ko a wajen sallah, wannan ya halatta. Amma ka ambaci mutum da sunansa shine ba za ka yi ba, tunda manzon Allah na ambatan waɗansu da sunayensu kuma an hana shi. Ina fata an fahimta. To wannan shine yafi dacewa da daidai. Duk wanda za a la'ance shi, sai dai a la'ance shi cikin rububi, amma ba za a kama sunan mutum ba, domin shiriya a hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala take. Ta iya wa ka la'anci mutum ka ambaci sunansa a yau, ka la'ance shi gobe kuma ya shiryu yana waɗansu ayyukan musulunci sama da naka. Ina fata an fahimta. Shi yasa cikin irin waɗanda manzon Allah ya ambaci sunayensu akwai waɗanda sun musulunta daga baya. Shine hikimar hana shi yin addu'a din game da su. Ina jin ba sai na tsawaita ba. Na biyu kuma wannan yana neman ƙarin bayani ne dangane da alkanut da ake karantawa na wuturi, cewa ka taɓa yin bayani, yana nufin ni, ka taɓa yin bayani a wani lokaci da ya wuce a baya cewa idan an tashi karanta alkunut a cikin wuturi bai dace ba limami ya rinka rera shi wajen karanta addu'o'in yadda yake rera ayoyin Alkur'ani. To ina neman ƙarin bayani game da hakan, abin da ya faɗa kina a cikin tambayarsa. Wato shi alqunut iri biyu ne. Akwai alqunut na nawazil, wata musiba ta sauka a ƙasa. To irin wannan alqunut din ana yin shi a dukkan salloli guda biyar, kuma lokacin yin sa shine bayan limami ya ɗago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe kafin ya tafi sujada. A lokacin zai ɗaga hannu sama yana addu'a a bayyane, ko da sallar da aka yi ta ko ta azhar ce ko ta la'asar masu karatun sirrance, zai rinka yin addu'a din mamuna cewa amin. Wannan shine alqunut na nawazil, idan wata musiba ta sauka a ƙasa ko wata annoba ta sauka ko ana jin tsoron saukarta, an ga alamunta, ya halatta a irin wannan alqunut din. Amma alqunut wanda ake na wutiri, shi kuma ana yin sa ne a raka'a ta ƙarshe ta wutiri, kuma lokacin yinsa shine bayan liman ya kammala karatu na sura a raka'ar kafin ya tafi ruku'i. Lokacin zai daga hannu yayi wannan addu'a din. Shi alqunut na nawazil wanda muka gama bayanin sa ɗazu, bai da wata siga da aka iyakance cewa ita za ka yi amfani da ita lokacin da ka zo yin alqunut din. Za ka karanta addu'an ne gwargwadon buƙatar addu'ar, wace musiba ce ta taso, wace matsala ce ta taso wadda ta dace da wannan zamani, ita za ka furta, ba iyakance maka kalmomi da za ka yi amfani da su ba. Amma alqunut na wutiri wanda ake yi a cikin Ramadana, To shi kam, kamar yadda na faɗa, akan yi shi tun kafin a je sujada, bayan ka kammala karatu kafin ka tafi ruku'i, ba ma sujada ba. To wannan manzon Allah ya koyar da ɗaya daga cikin jikokinsa kalmar Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait, wa qini sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk. Kalmomi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar kenan. A wata ruwaya akwai ɗan ƙarin waɗansu jumlolin uku ko huɗu ko na makamancin haka, amma dai takaitacce ne ƙwarai da gaske. Shine kalmomin da mutum ke amfani da su lokacin da zai karanta wannan alqunut. Kuma tunda addu'a ce, mutum ba zai karanta ta ba tsarin da yake karanta alqur'ani, tunda alqur'ani manzo Allah ya yi umarni a yi taganni da shi. Yace laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya cikin mu wanda duk baya rera qur'ani. Wato ba a so ka karanta alqur'ani da yaranka, da harshenka, sai dai ka karanta shi da larabcinsa, tunda Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Qur'ani ne da aka saukar da shi da harshen larabci. To da haka a cikin alqunut ko yau za ga abubuwan da mutane suke yi suna da yawa, in ma dai ya kasance an ƙara kalmomi da yawa har ma mutane sun kasa bambance ina ne daidai inda manzon Allah ya koyar, ina ne ƙarin kalmomin da suka shigo ciki, ko kuma rera shi irin yadda ake rera karatun alqur'ani, ta yadda idan kana daga nesa, in ba dan kalmar Allahumma Allahumma da take maimaituwa ba, ba bambanci tsakanin addu'o'in da karatun alqur'ani, wanda wannan kuskure ne. Ba a rera addu'a, qur'ani ne kadai ake reratawa. Ko da hadisin manzon Allah ba a rera shi wajen karatunsa, don ba a yin tilawarsa. Alqur'ani ne kadai ake wa wannan. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a cikin kalmomin, wani lokaci mutum yakan samu kansa cikin kalmomin da ba su dace yawa Allah magana da su ba, kamar yadda na faɗakar, zaka ji mai addu'a na cewa Allahumma la tada lana fi maqamina hadha zamban illa ghafarta, ma'ana ya Ubangiji, kar ka bari mu bar wannan wajen sai kai mana gafara. Ba a yi wa Allah haka cikin addu'a. Yana daga cikin rashin ladabi ga Allah ka ce masa ya Allah, kar in bar nan sai kai mun gafara, kar rana ta faɗi sai kai mana gafara. Sai dai ka ce ya Allah, kai mana gafara, ya Allah, ka ji kanmu. Allah ya zaɓi lokacin da ya dace da shi, don ayyukansu suna tafiya ne da irada ta sa, fa'alul lima yurid, ba mai tilasta shi. Idan ka ce kar kai mun gafara kafin in bar nan gurin, kar kai mun gafara kafin rana ta faɗi, kar kai mun gafara lalle, a wato kar ka bari rana ta faɗi kai baka yi mun gafara ba, kar ka bari in bar nan baka yi mun gafara ba, ma'ana mutum yayi abin da ake kira al-itida a cikin addu'a. Waɗannan bayanai da waɗansu makamantansu, babban malami Bakar Abu Zaid ya yi bayani a cikinsu gamsasshe game da du'a khatmul Qur'an da kuma al-qunut. Duk ya yi illata tafi akai waɗanda suke masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Babban malami ne a ƙasar Saudiya, yana ɗaya daga cikin limamai a haram. Daga baya kuma wani uzuri ya sa ya bar limanci din. Da haka dai wannan shine fi dacewa da sunna, lokacin da liman zai karanta wannan addu'o'i ya kasance karanta addu'a ya Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, ko Allahumma hadina fi man hadait in yana ganin shi tare da mutane ne, ya karanta su yadda ake karatu, amma ba rera ba, ba rerawa yadda ake rera karatun alqur'ani ba. Wannan abu na uku shine wannan atamfa da wani bawan Allah ya zo min da ita, wadda atamfa ce ake sayarwa mata a kasuwa, amma kuma da bismillah a jikinta. Domin duk wanda ya ga abin da na buɗe nan wurin zai iya karanta cewa lalle an rubuta bismillah. To ko shakka babu wannan abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata diloli din da suke sayo atamfofi suna sayarwa mutane su rinka tantance wani kamfanoni za su sayo atamfa a wurinsu. Ba kowane design kawai aka yi ba, ko an sa sunan Allah ko an rubuta sunan manzon Allah ko wata aya ta alkur'ani za a rinka sayarwa ana bai al'ummar musulmi. Don wulaƙanta alkur'ani ridda ne, fita ne daga cikin addinin musulunci. Kafirai za su so su yi irin waɗannan atamfofin su rinka ba mu muna sawa don mu taya su wulaƙanta addinin mu, don mu taya su cin mutuncin ayoyin alkur'ani da hadisai na manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin wannan atamfar hukuncin ta idan an same ta sai a tattara ta sai a kona ta, don bai halatta a saba, bai halatta a yi labule da ita ba, dan labule da ita ma wulakantarwa ne. Bai halatta ba a yi matashin kai da ita, bai halatta ba a yi fulo da ita, ballantana kuma a ce za a yi tufafi a zauna a kai. Irin wannan idan an same ta hukuncin ta a cikin addinin musulunci shine a kona. Dukiyar da aka yi hasara Allah zai mayar maka da abin da ya fi alkhairi, sama da ka ce ka sa ka wulaƙanta ayar alkur'ani, ka ci moriyar dukiyarka, amma kuma wutar jahannama tana jiranka. Allah ya tsare mu.